إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ya ku uwa, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya nuna, wannan fage ne mai faɗi ƙwarai da gaske, sai dai mutum ya tsinta ya tunatar, kuma kamar dai shi ma ya nuni zuwa gare shi ya tunatar, domin abubuwa ne sau da yawa an san su. So abu na farko shine, wato Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ji la yantahu fihi al-anzani, awaki guda biyu ba za su yi tsoro ba kan wannan, cewa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan son Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne gare mu. To sannan kuma sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta mana shi ya kuna akthara min hubbil aba wal abna wal ikhwa wal zawjat wal amwal. Wato wannan san, wato mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muke son iyayenmu, mu so shi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muke son ƴaƴanmu, fiye da yadda muke son ƴan uwanmu, mu so shi fiye da yadda muke son matattakinmu da dukiyoyinmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda haka wato ya yi tahdidi, ya tsawatar ƙwarai da gaske ga duk wani wanda ya fifitar da son wani akan son Allah da manzansa subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wato abin nan wanda ya fifita son wani akan son Allah subhanahu wa ta'ala da kuma son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wato ya faɗa a cikin suratul Tauba yake cewa: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Kace idan iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matattakinku da danginku da dukiyoyin da kuka tsorowurta kuka nema da kasuwancin da kuke tsoron tasbaronsa da gidaddaji yardaddu a wajenku, idan wannan duka sun fi soyuwa gare ku min Allah fiye da, wato daga Allah, kun fi son su fiye da Allah wa rasulihi, fiye da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da jihadi domin fi sabilihi, domin ɗaukar kalmarsa, to abin nan, wato Ubangiji ce fatarabbasu, ku je ku jira, Tarabbasu, kaga tarabbasu, ku jira. In kaga kun kalli siga ɗin, siga ce sigatul amr, ku jira. Amma abinda wannan umarni yake kunshe da shi shine tahdid, wata kuma Ubangiji wato ya kece cewa idan har kun fifita wannan iyaye da ƴaƴa da ƴan uwa da mata da dangi da dukiyoyi da kasuwanci da gidaddaji, to ku jira abin da zai same ku. Shine ta yati Allahu bi amri, har Allah ya zo da umarninsa, wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ba shi da mutane wanda suke fasikai. To sannan abu na uku, shi wannan so Ubangiji subhanahu wataala ya umurce mu da shi, wato so ne na aini, abinda ake kira wato wajibun alal a'yan, wato so ne na aini, wato Allah subhanahu wataala ya wajabta mana san manzo, ya wajabta wa kowanne daga cikinmu a ɗaiɗaiku san manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato bi ma'anar dan gidanmu ana son manzo, ni ba na son sa, wato shirme nake. Don ƙungiyarka ko group ɗinku suna son manzo, kai ba ka son sa, to shirme ne. Wato tilas ne kowa ɗaiɗaiku kowanne ya so manzo sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne. Na sallallahu alaihi wasallam ake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba sai na fi soyuwa gare shi, sai ya fi so na fiye da ɗansa, sai ya fi so na fiye da mahaifinsa, sai ya fi so na fiye da dukkan mutane, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga to wannan yana nufin cewa mutum ba zai zama mumini mumini na ƙwarai ba, wato mai imani, imanin nan karɓaɓɓe a wajen Allah, to sai ya fifitar da san manzo sallallahu alaihi wasallam akan son kowa. Idan aka lura, su iyaye da muke da aka wajabta mana su ma son su, ai su ma an wajabta mana son su ko? Yau me babbar hikima na wajabta mana son iyaye? Ai saboda su ne dalilin zuwa mu duniya, ko ba haka ba? Uwa da uba su ne dalilin zuwa mu duniya, alaysa kazalika? Duniyan nan da suka zama dalilin zuwa mu, ai abu ne mai kare. A kwana a tashi iyayen za su ƙare, wasu ma sun ƙare. Mu man da suka zama dalilin zuwa mu duniya za mu ƙare, haka ma ita duniyar gaba ɗaya za ta ƙare, ba haka ba? Amma annabi sallallahu alaihi wasallama shine dalilin rayuwa ta har abada ga duk musulmin da ya karɓe shi, wato ya fifitar da sansa akan iyayensa. Kila an fahimci wannan. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama wato shine dalili ga duk musulmin da ya imani ta samun rayuwa ta aljanna. Ita kuma rayuwa ta aljanna rayuwa ce ta har abada, rayuwa ce ta dindindin. Amma iyaye rayuwa ce ta ɗan lokaci, wato suka saman mana, suka zama dalilin ta zuwa gare mu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma haka ba, sallallahu alaihi wasallama shine ahabbu ilaina min anfusina. Sallallahu alaihi wasallama shine mafi soyuwa gare mu fiye da kawunan mu. Tilas ne mu fifitar da san manzo akan kawunan mu. Akwai wacan ayat cikin suratul Ahzab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, alaysa kadhalika? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafifici ga mu'minai fiye da kawunan su, fiye da kawunan su. Wa azwajuhu ummahatuhum. Me yasa ya aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fiye mana kawunan mu? Ai mun san rai, ai inna nafsa la'ammaratu bisu. Yawa galibin rai takan kira mutum zuwa ga aikata aiki, mummunan aiki. Wato kenan rayukan mu sau da yawa sukan kira mu zuwa halaka, alaysa kazalika? Wa rasul sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama yad'una ila najat, yana kira mu zuwa tsira. Shi yasa ya zama tilas mu fifita son manzo sallallahu alaihi wasallama fiye da kawunan. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke ƙarfafa wannan, yake wannan Hadisi ne ingantacce. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana afizun bi hujjatikum, afizun bi hujjatikum anin nari wa antum taqtahimuna fiha. Ina ƙoƙari in kama ku, sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ƙoƙari in kama kugun ku, in kama kwankwason ku, in riƙe ku kar ku fada wuta. Ku kuna ƙoƙari lalle sai kun fada wuta, in manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana misali, ya ce taqaffumal farash, kamar yadda idan aka kunna wuta aka haska wuta da dare, irin wannan ƙananan ƙwari suke zuwa suna faɗawa. To haka kuke ƙoƙari ku faɗa a cikin wuta, amma ni kuma ina ƙoƙari in riƙe ku in hana ku faɗawa a cikin wuta. Sallallahu alaihi wa sallam. So kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fiye mana kanmu, wato fiye da, wato ya fi, wato san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato tilas ne mu so shi fiye da kawuna, saboda waɗannan bambance bambance. Umar radiyallahu anhu sai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la'anta ahabbu ilayya min kulli shay. Ya ce ya manzon Allah, kai ne mafi soyuwa gare ni fiye da dukkan komai, wato na fi son ka fiye da dukkan komai, illa min nafsi, sai dai kai. Sai na Umar ce sai dai, wato ma'ana na fi son kaina da kai. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce la wallazi nafsi bi yadihi, ba haka al'amarin yake ba, na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa, hatta akuna habba ilayka min nafsika, har sai lokacin da na fi soyuwa gare ka fiye da kanka, sannan za ka zama cikakken mu'mini. Sai na Umar. Fa qala Umar radiyallahu anhu, a nan ne sai na Umar ya ce fa innahu al'an, ya ce ya manzo Allah, yanzu kan wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, ka fi soyuwa gare ni fiye da kan kaina, yanzu na fi son ka fiye da kaina. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al'ana ya Umar, yanzu kan ya Umar, al'ana ya Umar, ai al'ana ya Umar kamula imanika. Sai na Umar, yanzu kai ya kai Umar imanin ka ya cika. Kalli wannan, sai na Umar, yanzu imanin ka ya cika. So kenan duk mutumin da ya fifita san kansa, da ya sani ko bai sani ba, a ɓoye ko a bayyane, ya nuna san kansa fiye da san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna son kansa fiye da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba cikakken mu'mini. Wannan so da muke ta magana, wato muna magana hakikanin so ko ai akwai wani musulmi wanda zai ce a ai ban san Annabi ba shi yau, amma da yawa da cikin musulmi akwai wanda za su ce suna son Annabi, amma kuma sannan na baki ne ko. So duk lokacin da muka yi maganar so, muna maganar so na hakika, na zuci, na gaske. Yawa, so na gaske muke magana, wanda za mu ƙara bayani a kansa. To shi wannan so da muke magana yana da abin da ake kira samara. Idan ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ce ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ko a'a, akwai wasu abubuwa, wasu fa'idoji da za su dawo maka sakamakon son manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan samara akwai kasancewa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam to zai kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam duniyarsa da lahirarsa. Duk mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, so na hakika, so na hakika. Anas radiyallahu anhu ya ruwaito ya ce anna rajula, wani mutum, sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an sa'a, wato dangane da sa'a tashin kiyama. Shi wannan mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce mata sa'a, yaushe ne sa'a tashin alkiyama ya Rasulullah? Qala, sai ya ce wa ma za a'adatta laha? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce me ka tanada domin wannan sa'a tashin alkiyama? Shi kuma nan bawan Allah sai ya ce la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Ban tanadi komai ba ya Rasulullah, sai dai abin da na sani shine ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Faqala, to anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda ka so. Ni manzo wato yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana gani kaman bai yi komai ba, amma ya yi komai, ko ya ma gama komai, tunda yana son Allah, yana son manzon Allah. Ma'ana yana son Allah, yana son manzon Allah, yana bin dokokin Allah, yana bin dokokin manzon sallallahu alaihi wasallam, kuma ga manzon gaban sallallahu alaihi wasallam yana son su. Qala Anas radiyallahu anhu, Anas yace, wa ma farihna bi shay'in farhana bi qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbab. Yace ba mu taɓa farin ciki da wani abu ba, wato fiye da farin cikin mu da jin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya wannan anta ma'a man ahbabta, kana tare da wani. To wannan mun farin ciki da shi ƙwarai da gaske. Anas radiyallahu anhu sai ya ce, fa ana uhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakari wa Umar. Yace ina son manzo, ina son manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ina son Abubakar radiyallahu anhu, kuma ina son Umar radiyallahu anhu, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahu. Yace kuma ina ƙaunar in kasance tare da su ta dalilin san da nake musu. Wa in lam a'mal bi mithli a'mali, ko da ban yi aiki kwatan kwatan aiki, ina fatan san da nake musu ya daga daraja ta wato zuwa gare su, in ji Anas radiyallahu anhu. Ina fata an fahimci wannan. Yau to kenan mutumin da ya so manzo sallallahu alaihi wasallama to yana tare da manzo. Ina fata an fahimta. Yau duk mutumin da ya so manzo sallallahu alaihi wasallama ranar lahira a aljanna yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Mas'ud ya radiyallahu anhu yake cewa, Abdullahi Mas'ud yake cewa, ja'a rajulun ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihi? Me za ka ce dangane da wani mutum wanda ya so waɗansu mutane, ya so waɗansu mutane amma wa lam yalhaq bihi, bai kai, bai riske su ba, wato darajarsa ba ta kai darajar wannan mutanen ba, haka ma ayyukansa ba su kai ayyukan wannan mutanen ba, haka ma ƙoƙarinsa bai kai ƙoƙarin wannan mutanen ba. Ya Rasulullah, me za ka ce dangane da irin wannan mutum? Mutum yana son waɗansu mutane amma sun tsere masa ta ko sun fi ƙarfinsa. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, almar'u ma'a man ahabba. Yace ai mutum yana tare da abin da su sallallahu alaihi wasallam. So abin ba na daraja bane ko an tsere maka, in dai da gaske mutum yake yana so, to yana tare da wanda yake so. So ba maganar tserewa ne na daraja ko wani abu. Ina fata an fahimta. To kaga kamar wannan mun ambaci anta ma'a man ahabbta, haka ne? Sannan muka ambaci almar'u ma'a man ahabba. Sannan akwai ar-rajul ala dini khalilihi, ko kuma yusharu al-mar'u ala dini khalilihi. Sannan akwai hadisin Ali radiyallahu anhu, hadisi ne ingantacce wanda Imam Albani wato ya inganta da shi a cikin Sahih Targhib. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ambaci abubuwa guda uku, wannan shine na uku. Yake cewa wala yuhibbu rajulun qauman illa hushira ma'ahu. Mutum ba zai taɓa son waɗansu mutane ba, mutum ba zai taɓa son waɗansu mutane ba face an tayar da shi tare da wannan mutanen ran tashin alkiyama. To in ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka so sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a tada ka tare da su ran tashin alkiyama. To sai ka so wani abu daban, ko kuma ka so wani nau'in mutane daban, to me kake tsammani ya faru? Za a tada mutum tare da shi. Saboda haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan za ka so, to ka kula da wanda za ka san, saboda tsoron irin wannan. Idan ka ce kana son wani ɗan wasa, ko kana son wani ɗan ƙwallo, ko kana son wani ɗan drama, ko kana son wani mutumin banza can, me zai biyo baya?
Tashin alkiyama za a tada mutum tare da waɗannan. Shine gaskiyar magana. Shine me? Shine gaskiyar magana. Saboda ka tun farko ka bari ka yi ƙoƙari ka tantance waye kake so, so na gari, waye kake so, mutumin nan da nake so akwai fatar ya shiga aljanna a tada ni tare da shi, ko kuma ba haka. Kaga idan ka ce kana son kafiri misali, akwai yiwuwar kafiri ya shiga aljanna? Babu. Gara su waɗannan kila akwai yiwuwar su tuba su shiga aljanna. Shi Allah. Ina fata an bayyana. To wannan so kamar yadda abin da lakta ɗin take nunawa yana da alamomi waɗanda ake gane shi. Shi wannan son da muka faɗi matsayinsa kuma da yadda yake a wajen sahabbai radiyallahu anhu. Wato daga cikin alamomin wannan so, daga cikin alamomin wannan so, wato shine mutum ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce misali ganin annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, to mutum ya zaɓi ganin annabi gani kawai, mutum ya zaɓi ganin annabi sallallahu alaihi wasallam sai wato a kan dukkan abin da ya mallaka, ɗan uwansa, matansa, gani kawai a kan dukkan abin da ya mallaka da zai yi. Da duk wanda ya gicciya rayuwarsa akan wannan ya ji kuma ta zauna, to tana sa annabi. Ina fata an fahimta. Na Anas radiyallahu anhu yake cewa lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-madinata adaa minha kullu shay. Yace ranar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, ranar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haskaka dukkan komai na Madina. Adaa minha kullu shay, ko kuma kullu shay, wato komai na Madina ya haskaka, Musa shi komai na Madina ya haskaka. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, wato lokacin da ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a cikin ta, shi kuma azlama fihi kullu shay, wato komai yayi duhu a cikin Madina sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, komai na Madina ya, amma ranar da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shikenan komai sai ya duhu. Anas ya ce, Anas radiyallahu anhu yake cewa wa inna lafi dafnihi wa ma nafadna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aid, ba mu karkada hannayenmu daga rufe manzo sallallahu alaihi wasallama ba, muna cikin rufe manzo sallallahu alaihi wasallama hatta an karna qulubana, har muka musanta zukatanmu. Muna gani wannan mu din dai ne na jiya, mu ne na safe da son manzo sallallahu alaihi wasallama, ko waɗansu mutane ne daban. Radiyallahu anhu. An hakaito waccan aya ta cikin suratul Nisa, wa man yuti Allah wa rasulahu wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, to suna tare da wato wanda suka bi Allah suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, suna tare da wanda Allah ya yi ni'ima a kansu na annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Za mu ƙara bayani. To akwai maganganu na dalilin saukar wannan aya. Daga ciki akwai hadisin Sauban. Sauban maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana shadidul hubb lahu sallallahu alaihi wasallam. Sauban ya kasance mai tsananin so ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana tsananin son manzo sallallahu alaihi wasallam. Qalilu sabri anhu, mai kankanin haƙuri, mai gajeren haƙuri wato gabanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato baya iya ɗaukar dogon lokaci ba tare da ganin manzo sallallahu alaihi wasallam. Atahu zata yawmi, sai ya zo masa wata rana, ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana, baka taka gira ba. Ko da ya zo launin ya canja, kalan jikinsa ta canja.
Wani hala jismuhu, jikinsa ya rame, ya rame. Fa qala lahu, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya Sauban, ya kai Sauban, ma gayyara launaka, me ya canja ma launi haka? Ya aka yi ka canja haka? Wato ya aka yi ka canja ka rame? Fa qala, sai Sauban ya ce, ya Rasulullah, ma bi durrun wala waja, ce ban da kowace irin cuta, ba abin da ke damu na ya Rasulullah. Yake ce, yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaira anni idza lam arak, ya ce sai dai idan har ban ganka ba ya Rasulullah, yake ga idan har ban ganka ba, ishtaqtu ilayka, sai in yi bege marmarin ganin ka ya Rasulullah, sai in shiga kewa, in shiga wani halin kakani kayi, hatta alqaka, ba zan iya ficewa daga irin wannan halin ba har sai na haɗu da kai ya Rasulullah. Yace thumma zakartu al-akhirah, shi kenan sai na tuna ranar lahira, wa akhafu alla araka hunaka, sai nake jin tsoron cewa ba zan ganka ba lahira, wato ba zan ganka ba wato ranar lahira. Yake ce sai nake jin tsoron akwai yiwuwar ranar lahira ba zan ganka ba ya Rasulullah. Li'anni araftu annaka turfa'u ma'an nabiyina, saboda ni na san cewa kai za a daga ka tare da annabawa kuna can sama kololuwa. Wa inni wa in dakhaltu aljanna, kaga ni kuma koda, kaga koda na shiga aljanna, kuntu fi manzilatin hiya adna min manzilatika, zan kasance can wani matsayi na ƙasa ƙasa da darajar ka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa inni lam adkhulu wa in lam adkhul, kaga wato kenan yana cewa ya Rasulullah, ko da na shiga aljanna to da wuya in ganka, domin kai kana can koli tare da annabawa, ni kuma ina ƙasa. Wato wannan kaddata ko da ya shiga aljanna. To yake cewa to wa in lam adkhul, idan ko ban shiga aljanna ba, fa zalika hina la araka abadan, kenan ba zan taba ganin ka ba. Sallallahu alaihi wasallam. To anan ne sai Jibril ya sauko da wannan aya na ruwa. Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzo da'a sallallahu alaihi wasallam, to suna tare da wanda Allah ya yi ni'ima akan su, wanda Allah ya musu ni'ima minan nabiyina, na annabawa, kamar yadda ya nuni zuwa gare shi ko, wa siddiqina, siddiqai kamar sai na Abubakar, wa shuhada, da shahidai kamar sai na Umar, sai na Uthman, sai na Ali, wannan duk shahidai ne. Sannan salihin, sauran salihin bayi. To kenan abin da ake nema a wajen kowane ɗaya daga cikin mu shine yau, wato mu yi wa Allah da'a, mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. To wannan ba zai kare mu daga zama tare da annabawa da siddiƙai da shahidai ba. Wato kenan maganin ɗaya ne, shine yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, shine kada. Ina fata ana fahimta. To wannan shine alama ta ɗaya. Alama ta biyu, wato ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alama ta biyu ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bazlun nafsi wal mali duna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba da annafs wal mal, mutum ya ba da dukiyarsa, ya ba da rayuwarsa domin manzo sallallahu alaihi wasallam, domin kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba da rai da dukiya domin kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha al-Ansari, Abu Talha al-Ansari ya kulu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato ya kasance yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Uhud, yake ce masa: nahari duna naharika ya Rasulullah, kirjina ranar Uhud, mun san me ranar Uhud ko? Yawa, kirjina kariya ne ga kirjinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yajubu alaihi bitus, ya kasance yana zazzagayawa ga manzo sallallahu alaihi wasallama da abin da ake kira garkuwa, ai mun san garkuwa ta yaki ko? Yawa, domin kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah Wanda yake ɗaya ne daga cikin wancan mutanen 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu bishara da aljanna. Wato shullat yadu, wato hannunsa ya samu abin da ake kira kambale, wato ya shanye saboda harbi wajen kare manzo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Khubayb bin Adi, lokacin da kafirai suka ribace shi, ai mun san wannan ƙungiya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ko ƙungiyar mutum 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ƙarƙashin jagorancin Asim bin Thabit, ƙungiyar mutum 10, wato domin wata muhimma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sai sa su aiki. To wannan ƙungiyar mutum 10 suna cikin tafiya, sun hau wani tudu shekara ta 4 a hijira, sun hau wani tudu sai ƙauyawan wannan karkarar da suke sai suka ce da wa Allah ya haɗa mu ba da ku ba. Sai suka shirya suka bi su. An ce sun bi su a cikin tawagar maharba ta mutum 100, wani ƙauli ma aka ce 200. Suka bi mutum 10 kawai. Suka same su can kan tudu, same su kan tudu hawa. Sai suka ce musu ku sauko mun ba ku amana, su kafiran. Ku sauko mun ba ku amana. Shugaban ƙungiyar Asim Thabit ya ce ni ban yadda da amanar kafiri ba. In ji shi ni ban yadda da amanar kafiri ba, kuma ban yadda in zama ribatacce a hannun kafiri ba. Kaga shine shugaban tawaga, alaysa kazalika? To tunda shine shugaban tawaga ya ce a'a, to dole duk hukuncin tawagar kenan su 10. Saboda haka sai suka fara yaƙi. To kuma wani yaƙi za a yi? Maharba mutum 100 mafi karanci da mutum 10, ai babu. Nan take aka kashe mutum 7 daga cikinsu. Saura mai saura mutane guda 3. Da shi wannan Kubai, da shi Kubai, da Zaid, da wani na uku. Wannan kafirin suka sake gicciya musu wancan sharaɗin, ku sauko za mu ba ku amana, ba wani ba abin da zai same ku, ba za mu yi muku komai ba. Sai suka yadda, su ukun da suka rage suka sauko. Suna saukowa sai suka ɗaure su. Shi wancan na uku ya ce dama Asim ya faɗa ba amana ke gare su ba, ni ma daga yanzu na janye kaina, ba zan yarda da amanar su ba. In ba in ko in akwai amana tsakanin mu da su, dan za su ɗaure mu? Saboda ka yaki buga an buga shi ma suka kashe shi. Sauran mutane guda biyu, da Zaid da Kubai da Kubai, da suka je sai suka sayar da su Qurayshawa, waɗannan da suka ce sun wato za su ba su amana, sai suka sayar da su wajen Qurayshawa. To shi Kubayb ɗin nan wanda muka zo da shi, wanda muke ba da labari a kansa, sai ya faɗa wajen Banul Harith ibn Amir. Su kuma Banul Harith ibn Amir, wannan Al-Harith ibn Amir, kai Kubayb kai ne ka kashe shi a ranar Badar. To ga Kubayb a kasuwa an ce za a sayar da shi. Waye na farko wanda zai sai shi? Su wannan Banul Harith suka sai shi saboda me? Saboda surama. Sai ƙwarai abin da ya faru da Kubayb ke, suka sai shi domin surama. So suka yi rashin sa'a cikin ashhurul hurum ne, cikin watanni wanda ba hatta Qurayshawa ba sa yaƙi a wannan tun kafin musulunci. Suka ce sai wannan watannin sun wuce. Kwarai da gaske. To bayan sun wuce, to kuma ba sa kisa tun zamanin jahiliya, ba sa kisa cikin harami. Saboda haka ya za su yi? Sai dai su fice da shi zuwa ina ne mafi kusancin hilli, wato wajen harami shine Tan'im. Suka fice da shi zuwa Tan'im. Tan'im shine ake kira Masjidu Aisha yanzu, da duk wanda ya je abin Masjidu Aisha suka fice da shi kafin ya wuce harami. Shine wanda ya sunnanta sallah raka'a biyu ga duk wanda za a kashe. Sai ce ina son ku banni in yi sallah raka'a. Suka ba shi dama ya sallah raka'a. Sai ce musu ba domin ina jin tsoron ku ce tsoro nake ji, ina tsoron kisa shi yasa nake ta sallah, da na neme ku ku ƙara ni Lokaci in ƙara raka'a biyu, amma dai ba koyo ne ƙwarai da gaske. Suka ce da shi can. To inda abin ya zo shine sun azabtar da shi, maganar muke, sun azabtar da shi azaba mai tsanani, domin sai masa abin da kira musla. Ka taɓa ganin kunnen ka sai su yanko su ce ka gani. Ka taɓa ganin naman ƙeya ka sai su yanko su nuna mana. Ka taɓa ganin naman bayan ka sai su yanko su. Haka suka yi ta azabtar. To daidai wannan lokacin sai suka gaya masa wannan kalima. Yace atuhibbu anna Muhammadan makanak sallallahu alaihi wasallam, makanak wa anta mu'afan fi ahlika wa malika. Suka ce ma ai yanzu zaka so Muhammad ɗin nan naka ya zama shine matsayinka a nan, ana azabtar da shi, kai kuma kana gida kana morewa cikin iyalinka da dukiya. Suka gaya masa wannan magana. Shi kuma sai ce wallahi, wallahi ma uhibbu an akuna mu'afan fi ahli wa mali wa yushaku Muhammadun bi shauka. Yace wallahi ba zan yadda ba in zama cikin kwanciyar hankali cikin iyalina da dukiyata, Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani abu ya soke shi, ba zan yadda sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin safiya, wato abin da ake kira su, ya ce ba zai taɓa yadda wani abu ya soki manzo sallallahu alaihi wasallama ba, shi kuma yana kwance yana huta a cikin iyalinsa. Sai ba zai yi. Abu Dujana, Abu Dujana, ba mu ambaci garkuwa da shi ya zama garkuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tsugunna ya rufe manzo sallallahu alaihi wasallama, ya zama shine jikinsa shine garkuwa na manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk harbin da za a yi sai dai ya fada bayansa. Abu Dujana ya fada bayansa. A wani kaulin aka ce kamar yadda Albaihaqi ya rawaito, la ya taharrak, duk wani harbi da za a so ya samu bayansa ko motsi baya yi, balle har ya kauce ya sami manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matuƙar soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai Zaid bin Thabit ko Thabit ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya aike ni ranar Uhud, ya ce ka je ka nemo min labarin Sa'ad ibn Rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Zaid ibn Thabit, ya ce ka je ka yo min cigiyar Sa'ad ibn Rabi. Fa qala li, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mi in ka gan shi faqri'uhu minni salama, ka karanta masa sallama daga wajena. In ji manzo sallallahu alaihi wasallam, in ka gan shi ka karanta masa sallama daga wajena, sannan ka ce masa yaqulu laka rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce maka me halinka, me kake ciki? Ka tambaye shi wannan tambaya. Qala, wato sai Zaid sai ce faja'altu atufu bainal qatla, sai na shiga ina zagayawa, ina zagayawa tsakanin matattu. Matattu, kun san ai mun san me Uhud ko? Kun san yaƙin Uhud, kun san irin abin da ya sa musulmi. Ina zagayawa tsakanin matattu, fa asabtuhu fi akhir ramaqin, sai na same shi a numfashinsa na ƙarshe. Can na same shi numfashinsa na ƙarshe, wa bihi 70 darba, yana da sara ko rauni 70 a jikinsa, ma baina ta'anatin birnin, tsakanin suka da mashi, wa darbatin bisaifin, da kuma sara da takobi, wa ramyatin bisahmi, ko kuma harbi da kibiya. 70. Fa qultu lahu, Zaid sai ce, sai na ce masa, ya Sa'ad, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yaqra'u alayka salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana karanta maka gaisuwa, yana gaishe ka, yana ma sallama. Kuma ya ce ka bani labari me halin da kake ciki, me halin da kake ciki. Ƙala, sai abin nan, sai Rabi'a ya ce, sai Sa'ad ya ce, Sa'ad ya ce, ala rasulillahi, ala rasulillahi assalam, wato aminci ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato ya karɓa manzo sallallahu alaihi wasallam sallama.
Wa alaikas salam, kai ma amince tabbata gare ka. Qul lahu, in ka je ka gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya rasulullah, ka ce masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ajidu ni halin da nake ciki, ajidu rihal janna, yanzu haka ina jin kanshin aljanna. Ka gani? Sannan ce wa qul li qaumi al ansar, kuma ka gaya wa mutane na mutanen Madina, ka gaya wa mutane na mutanen Madina, ka ce musu la uzura lakum inda Allah, ba ku da wani hanzari a wajen Allah idan kuka yadda kuna lafiya lau wata cuta ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku da wani hanzari. Ka kalli halin da yake ciki, amma bai manta da wannan wasiyar ga ɗan uwansa mutanen Madina ba wajen kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan yana ƙara wannan fafadat nafsuhu, sai ran sai fita, radiyallahu anhu wa rahimahullah. To wannan shine san manzo ya ku yan uwa na haƙiƙa, wato da kuma tadhiya, wato layya da rai wajen kare manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamomin san manzo sallallahu alaihi wasallama wajibai, al-musara'atu ila imtisali awamiri, gaggawan bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da zarar an ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kar mutum ya tsaya wata ya da wai nabi nawahi. Haka ma in an ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana, to ka bari. Yau amma ba zai yiwu mutum ya tattaushe dukkan abin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi yaƙi, dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma mafi yawan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari, ya ki bari, sannan kuma yanzu yana kirari masoyin manzo ne sallallahu alaihi, ba zai yi. Yau idan har kana son manzo, to mu ganka ka ɗabbaka dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari, to mu ganka ka bari, shine alama kawai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurci sahabbansa bayan dawowa daga Uhud can da muka bada labari, wanda aka yi kare jini biri jini, musulmi sun abin nan, sun ga labaita ƙwarai da gaske. So abin nan mutanen Uhudu suna dawowa cikin halin da suka kasance an kashe waɗansu, waɗansu da ƙyar aka zo da su, an yi musu raunuka daban-daban daban-daban. Kwana ɗaya kashi gari, Annabi sallallahu alaihi sallama sai ce ila Hamra'il Asad, ya ce a fita zuwa Hamra'il Asad. Kwana ɗaya daga dawowa daga Uhudu cikin wannan hali, wasu an kashe musu ƴan uwa, wasu an yi musu raunuka. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce a wuce zuwa Hamra'ul Asad, kar a tsaya, ƙwarai da gaske. Kuma mun sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce la ya kharuju ma'ana illa man shahidaha bil ams, kuma kar wanda ya bi mu sai wanda ya kasance a Uhud jiya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda suke gida kasu biyo mu ku ɗin nan dai wanda kuke cikin wannan hali na kakani kayi ku za ku kaga wato ba wanda ya yi complain ya ce ya Rasulullah, ko shawara ma sai ya Rasulullah, ai da an bari mutane sun dan abin dan huta, masu rauni ya warke, sannan babu, kawai kowa wucewa ya ba tambaya, kuma ba tambaya, kuma ba wanda ya korafi amma dai to shike balle mu ba wanda, saboda son manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi to kuma babban abin kula a nan, da yawa daga cikinsu ya ku ‘yan uwa, wasunsu sun dawo suna da rauni, suna da rauni, ba sa iya tafiya, ba sa da abin hawa, kuma lalle suna so su bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda rauni ba sa iya tafiya, ba sa da abin hawa, haka ‘yan uwansu za su ɗauke su ko kuma suka ɗauke su zuwa Hamra'ul Asad saboda bin manzo sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru da su ke kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sajjala wannan cikin Alqur'ani: allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh.
Wanda suka karɓa kiran manzo, kiran Allah da manzonsa, bayan wannan rauni ya same su, bayan abin da ya same su a Uhud, lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Wanda suka kyautata, suka yi da'a ga umarnin manzo, suka kiyaye sabawa manzo, wato suna lada mai girma. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum, da mutane suka gaya musu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fita zuwa Hamra'ul Asad domin su bi su Abu Sufyan. Eh, ƙwarai da gaske. Domin akwai labarin da ke nuna bayan su Abu Sufyan sun kama hanya zuwa Makka, to sai suka ga ai sun galabaitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, me zai hana su dawo su ƙarasa? Suna da wannan shawara. Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zauna, kar ku zauna, maza ku bi su. Su kuma ana bin su, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu cewa ba su nan ne masu raunin nan wanda muka yi musu hajaran majana kamar da Hausa suke cewa ba, ba su ne suka biyo mu ba. Saboda haka sai suka ji tsoro sai suka koma. Sai ƙwarai da gaske. To shine allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum, inda mutane suka ga musu suka ce a su Abu Sufyan da mataimakansu da ƴan kanzagin su ga su can sun tattaru suna jiran ku. Qad jama'u lakum fa khashawhum, ku ji tsoron su, fa zadahum iman, wannan sai ƙara musu imani. Yi suka ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ishe madan da madogara shine Allah. Fanqalab, Allah ya ba mu labari, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl, sai suka dawo da me? Da ni'ima ta Ubangiji, da fadar Ubangiji, lam yamsashum su, ba abin da ya shafe su, ba kisa ba, ba rauni ba, babu. Kuma Allah ya kori makiyansu su Abu Sufyan, wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Daga ciki akwai lokaci ko? Daga ciki ya ku yan uwa akwai wato Anas ɗan Malik, wato gaggawa bin umarnin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik yake cewa kafin a haramta giya, kafin a haramta giya, giya su dama wato tsume ne na inabi. Yace to kafin a haramta giya ina tsaye ina raba wa su Abu Talha giya, ina zuba wa kowanne abin nan giya a ɗan kofinsa yana sha. Idja a rajulu, suna shan giya, suna tsakiyar shan giya, sai ga wani mutum ya zo, fa qala ya ce fa hal balagakum, ko labari ya zo muku? Wannan mutum shi kadai yake ce musu ko labari ya zo muku, har zuwa ƙarshe yake fa qalu wa ma zaka, me labari? Sai suka ce me labari? Qala ya ce hurrimatil hamru, ai an haramta giya. Da wannan labarin qalu an harik hadhihi al-qilal ya Anas, ya ce wannan giyoyin da suka rage, wannan kaza, wannan shantulan, wannan tukanan na giya, duk ku zubar da su ya kai Anas. Nan take duk sauran giyar da ta rage duk suka zubar da ita, saboda tsananin ɗa ga umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Wato ba wani tawili ko complain ko kaza cewa a ai sai mun tabbatar da ai shi kadai ne ya zo ya ba mu labari, ba mu yi ƙoƙari mu tabbatar da labarin tukunna sannan mu yi kaza kaza. Babu. Haka abin yake, eh, haka labarin yake, sai suka zubar kawai. Kuma suka batta, suka yi mata saki uku, saki wato abin da saki fatti, wato suka bar har abada. Ba taɓa ruwaitowa ɗaya daga cikinsu ya koma wa giya ba. Na'am. So misali na ƙarshe da nake so in bamu wato dangane da alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine nasru sunnatihi wa dabbi an shari'ati, wato taimakawa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. A sami duk mutumin da yake da'awar cewa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, a same shi kan gaba gaba wajen taimakawa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, a same shi kan gaba wajen kare shari'ar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Daga cikin misali akan wannan shine akwai naciyar da sai na Abubakar radiyallahu anhu yayi wato akan Rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ta Usama, ƙarƙashin Usama, wato cewa za ta fita zuwa yaƙi, sai Allah ya karɓi rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama kafin ya tafiyar da wannan runduna. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na Abubakar radiyallahu anhu, tare da waɗansu sahabbai sun nuna masa irin sun yi masa ishara da ma ya jinkirtar da wannan runduna kafin al'amura su kwanta, sannan ya aika ta. Sai na Abubakar ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi manzo sallallahu alaihi wasallama ya haɗa runduna ya rage ya tura ta kawai, amma bai tura ta ba Allah ya karɓi rayuwarsa sannan ni in zaunar da wannan runduna. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Yake cewa da dukkan Laraba za su yi nan akan wajen magana tura wannan, ni kuma in yi nan, to ni zan yi nan ni kada in ƙyale su. Ni sai na Abubakar a wani ƙaulin yake cewa kai laulam yabqa fil qura gairi, da ni kadai zan rage ba kowa, la anfastuhu, lalle sai na tura wannan tawaga ta manzo sallallahu alaihi wasallam wannan ruwa. Kaga wannan shine tsananin son bin manzo sallallahu alaihi wasallam, tsananin ƙoƙarin kare shari'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kamar yadda muka ce ya koyan uwa, ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya ce yana son manzo sallallahu alaihi wasallam sannan a same shi yana sabawa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A sami mutum shine maƙaryaci kuma shine mai da'awar son annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu. Sai da a sami mutum shine mazinaci kuma shine mai da'awar son manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ba zai yiwu. A sami mutum shine mai zage-zage, fasiki ko mai shaye-shaye, kuma ya ce gashi magana sa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su ne kan gaba ana ihu, su ne masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne dakarun manzo sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi. To sannan kuma ya koyan uwa, hatta ita soyayya ai mun yi bayani ko yadda sahabbai suka so manzo sallallahu alaihi wasallam, san da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya karya ka'idar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi addinin nan ya ku ‘yan uwa ba ka iya taimakonsa sai ta hanyar da shi addinin ya tsara a taimake shi. Alaisa kazalika? Ba ka iya taimakon wannan addinin ta ra'ayinka ta ya kamata. A'a, addinin nan ya yarda da wannan hanyar wadda nake so in taimaki musulunci a kanta ko bai yarda ba. Komai kyan abin da kake so ka kai gare shi, idan musulunci bai yarda ka bi wannan hanyar ba, kar ka bi. Ba zai yiwu ba a ce a ai kyakkyawan abin da nake so in kai gare shi shine zai sa in bi wannan mummunan hanyar domin in kai gare shi, idan na kai gare shi ai shike. Wannan ba musulunci ba ne. Saboda haka daga ƙarshe ya ku yan uwa, wato duk lokacin da mutum ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya so shi kamar yadda sahabbai suka so shi. Yawa ihu da hargowa da kaza kaza kamar yadda malam ya fara magana ɗazu, wato ba shi ne son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne sai mun so man sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sahabbai suka so shi. Ba wanda ya ihu, ba wanda ya zo yana dukan kirjinsa ko yana kaza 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 wai shi mai son manzo ne. Balle ma irin bidiyon da na ga ana ta yadawa, kaga abin yayi muni, ana rawa, ana birthday na waye, wai birthday na annabi, birthday wani abu dai ana rawa ana birthday na annabi, birthday na annabi, birthday. Kai ka taba gani birthday na annabi? Saboda Allah, kaga zance ta yi yawa. Annabi ne wasu birthday na, shin wannan ba ma rashin kunya ba ne? Ana maganar manzo annabi ne sallallahu alaihi wasallama kake rawa birthday na annabi, birthday. Saboda Allah, kaga akwai rashin da'a, akwai rashin kunya, rashin ta ido a gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan kalmomi. To wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Musulunci yana nan tattare da me manzo ya ce ayi, me sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Ba za ka so manzo ba fiye da yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka so manzo. Ba zai yi. Zai yi? Ba zai yi ba har abada wallahi. Ah, ba gashi mun ba da misalai ba? Me kai? In ka ce kana son manzo fiye da sahabbai, me kai? Ina? Babu, babu.
A ba mun Abu Dujana shine turus, shine menene, shine garkuwar bayansa ya baya. Abu Dujana ana tarbi sai gwada da gaske. Kalli abin Abu Ayyub ya ce nahari duna naharika ya Rasulullah, kirjina kariya ne ga kirjinka ya manzon Allah, sai dai ni in mutu amma ba kai ba ya Rasulullah. To sannan wani ya ce ya fi son manzo fiye da su har zai yi abin da ba su yi ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah ya ku yan uwa. Abin da muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu iko bin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. Ake tambayoyi ake ta. Kai ko sai an ƙare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya gafarta malam. Wato mutum ne kullum yana da kirarin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma koyaushe yana sauraron waƙoƙin bege na begen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace to amma matsala ta shiga tsakanin shi da maƙwabcin shi. Na yi ƙoƙarin shiga domin na sasanta tsakaninsu, daga ƙarshe sai ya ɗauki gaba da ni. Malam, wannan ya nuna yana son manzo?
Na'am. Eh to gaskiya ba ya son manzo. Ai gara aje kai tsaye ko ba haka ba? Ba ya son manzo sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya dai na farko bai kamata a ce rigima ta shiga tsakaninsa da maƙwabcinsa ba. Yawa abin da manzo ya umurce mu shine mu yi haƙuri. Sannan manzo bai kushe ba yana wasiya da maƙoci har muka zaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce idan maƙoci ya mutu to maƙoci zai gaje shi. Alaysa kazalika? To me ne rigima da maƙoci? Sannan shi wannan bawan Allah da ya ƙoƙarin sasanta ku, to shi ko me ya laifin sa? Yana da laifi? Ba da laifi. Sannan ita gaba me matsayinta a addinin musulunci? Ashe ba haɗari ba ce? Idan mutum ya mutu yana gaba da wani, akwai yiwuwar ya mutu mummunar mutuwa. Gaba a musulunci. So waɗannan abubuwa guda uku ko huɗu, mai son annabi zai yi su? Babu. Ba da musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi da kuma jikan magabata. Yace malam, tambaya ta ita ce, malam, ina da yaya wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, matsayin shahidi. Yace amma duk sanda shekara ta zagayo irin wannan lokaci sai ya yi ta wasu abubuwa kamar mahaukaci. Idan na yi masa nasiha sai ya ce wallahi wallahi shi ma ba cikin sani shi yake yi ba. Tsananin ƙauna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sa shi haka. Yace malam, har shiga cikin ne yake yi cikin yara a yi ta tsalle tsalle da shi, wai su ƙauna ce ta manzon Allah da rawa.
Gaskiya shaidan ne. Ai ƙwarai da gaske. Shaidan ne yake wato irin ai kaga yan ai mun san yan bori ko? Yawa yan bori sukan shiga cikin wani hali ba su san inda suke ba. Alaysa kazalika? Sai to sai ce Allah ne? Ko ce son annabi ne? Yawa irin wannan shadahat wato shaidan ne yakan zo sai ya cusa mutum su, sai shi ya ga kaman shi na Allah ne, shi waliyi ne, shi maɗaukaki ne, ya san babban rabo, alhali shaidan ne yake tura shi. To shi ma irin wannan shaidan ne aka rama Allah. Shaidan ne yake tura shi ga irin wannan har bai san abin da yake ba, har ya koma cikin yara yana rawa, yana waƙa, yana rawa, kaga girma ya faɗi ai ko? Girma ya faɗi. So wannan ba daidai ba ne, wato ya yawaita neman tsarin Allah daga shaidan. Shawara da nake ba shi. Yawaita neman tsarin Allah daga shaidan, insha Allah Allah zai kuma kai. Ko kuma shi dan uwan yana ba shi shawara, daga cikin malamai akwai wanda shi wannan mutum yake girmamawa, shi ɗan uwan nan nasa mai irin wannan halaye. So ya kai ƙararsa ga ɗaya daga cikin malaman da shi wannan yake girmamawa, kila idan malami ya kira shi ya masa bayani, gamsasshen bayani, ina tsammanin zai fice daga wannan hali. Wallahu a'lam.
Malam, mun tattauna tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya yi ma malam albarka, ya ƙara mara albarka. Da sauran
Aka rubuta ya ƙara mana baki ɗaya.
Yace malam yake cewa da sauran ma'aikatan shugabannin wannan masallaci na Kado Juma'a Yace malam, ina tambaya kamar haka. Ni ne na samu damar sauke farali wato rubutun gaskiya. Yace saboda son manzon Allah. Ya samu damar sauke farali saboda son manzon Allah.
Aikin haji kenan.
Eh, sannan kuma yana ganin yadda yake cewa ya kuma biya ma mahaifiyar shi, ita ma ta je ta yi farali, ita ma saboda son manzon Allah. Ni ina ganin kamar tambayar abin da yake nufi kenan, sai dai in yana kusa ba haka yake nufi ba sai abin nan.
Ƙara bayani.
Amma dai wai ya hukuncin
Eh, wato ai shi aikin haji ai ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci, alaysa kazalika? Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin haji kaje da sahabbai masu ɗimbin yawa domin su sauke farali. Daga cikin sahabbai akwai wanda sun yi aikin haji da yawa, ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, so 10 na sahabbai. So sauke farali wato sauke wajibi ne, sauke wani shishike ne daga cikin shika-shikai na addinin musulunci. Kana son manzo sallallahu alaihi wasallam? Eh, son manzo sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Amma yin aikin haji shi kuma baya da alaƙa da son manzon da kake yi. A'a, alaƙarsa da son manzon da kake yi, manzo sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ma da shika-shikan musulunci, shi ya sanar da kai girman wannan shika-shikan musulunci, sai ka karɓa, wato kai imtisali, kai aikata wannan. Wannan shine son ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai kayi aikin hajjin don kana son manzo, a'a, ko kuma don son manzo, a'a, kayi aikin haji don aikin haji wajibi ne, shi shike ne daga cikin shika-shikan musulunci, saboda ka saukar da shi. Kila an gane me nake so. Yawa, son manzon Allah wajibi ne, kar a fassara ni ba daidai. Son manzon Allah wajibi ne mai zaman kansa. An fahimce ni? Aikin haji wajibi ne mai zaman kansa. To kar a haɗa su. Mu so manzo akan san manzo wajibi ne akan mu. Sannan mu je mu yi aikin haji duk lokacin da Allah ya ba mu damar sauke farali, shi kuma saboda Allah ya ce mu yi, walillahi ala nas hijjul bait ko mun tsaka ilaihi sabila. Saboda ka abubuwa wajibai ne guda biyu, kowanne daban-daban. Ba a cewa an yi wannan don wannan ko kuma an yi wannan don wannan. Daga cikin abin da ake yi idan an je aikin haji, da duk wanda Allah ya hore masa, shine je ziyara, ya ziyarci masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama. To nan ne zai ce domin son manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba aikin haji. Na'am.
Allah saka da alheri. Salam malam, wannan ba tambaya ba ce, shi ta aka tambaya.
To.
Shawara ce ke son malam ya baiwa makarantu musamman ƙanana da manya na Islamiyya, domin shi a nashi fahimta da rashin sanin manzon Allah shi yasa ba a san yadda za a soke ba, ko kuma ba son gaskiya ake yi ba. To haka yana ganin yana da malam ya ba al'umma musamman masu makarantu shawara akan cewa su riƙa sanya littattafai na sira da tarihin manzon Allah domin sanin shi ke cewa manzon Allah.
Eh, gaskiya wannan shawara tana da kyau. To yana da kyau makarantu domin faƙin shay la yauti. Idan baka san abu ba, to ba yadda za a yi a ce ka aiwatar da shi. Wato lalle ne na ɗaya dai su malaman su san me son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kila in ce daga cikin kurakuran da ake kenan. Wato shi son kansa me ya son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi yasa na fara da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya son Annabi sallallahu alaihi wasallam? So ya kamata su malaman su san Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karantar da ɗaliban su son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar yadda aka ba da shawara, wato littattafai na sira karɓaɓɓu, wato mun san tarihi yadda yake, shi kuma idan ba a yi taka tsantsan ba yana cike da abubuwa da yawa haka wanda ba daidai ba. To akwai littattafai tarihi karɓaɓɓu ingantattu, wato sai su rinka karantar da yaran su shi yawa. To wannan sai a kaucewa yin abubuwa wanda ake gani kamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma kuma ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake gani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai umarni a yi, alhali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya kuɓuta wato daga waɗannan abubuwa da ake yi. Allah ya sa mu dace, Ubangiji Allah ya sa mu gane gaskiya. Na'am.